Ka duba hadisi na 1831, littafin Muwaɗɗa. Nana Aisha, Allah shi kara mata yarda, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bayan rasuwansa, Nana Aisha tana yawan azumi, azumi na taɗawu'i. Sannan tana da wata baiwa wadda ta yanta, suna tare guri guda a gida ɗaya. Ana nan ranan ita wannan baiwa nata ita ta ba da labarin. Ta ce wata rana wani talaka ya taho, wasu ala Aisha wa hiya sa'ima, ya roƙi Aisha cewa ya taho gidan na Aisha, ya ce ba shi da abinci, ba da abin da zai ci. To ita kuma baiwa ta sani laisa fi baitiha illa ragifun, babu wani abin da yake cikin wannan gida illa waina ɗaya da ta saura, waina guda. Lokacin da wannan mutumin ya sallama ya ce a taimaka masa, ba da abin da zai ci, kuma da gaske yake yi, ba da abin da zai ci ɗin. Sai Aisha ta ce ki ɗauki wannan waina ki je ki bashi, a atihi iyahu. Sai ita baiwa ta ce laisa laki ma tuftirina alaihi, idan na bashi wannan waina to baki da abin da kuma zaki buɗe baki da shi. Wannan nan ita kaɗai ta saura mana a wannan gida. Wa laisa fi baitiha illa raqib, ba abin da ya saura a gidan sai dai wannan waina. Da ta faɗi haka sai Aisha ta ce mata a atihi iyahu, ke da ki je ki bashi, ki ɗauki wainar ki bashi. To ba ta gardama da Nana Aisha, Allah shi ƙara mata yarda. Sai ta ɗauki wannan waina ta ba wa wancan mutumi da ya taho yana roƙon a taimaka mar da abinci. Mutumin ya juya ya tafi ya samu abin da zai ci. Aisha kuma a wannan rana tana azumi, ba abin da za ta yi buɗe baki. Abin ya auku da rana, ya ce kafin rana ta faɗi, a wannan riwaya ita baiwar take ba da labari ta ce falamma amsaina, yamma na yi, ahdalana ahlu baitin au insanu shatan, sai ga wani mutum ya taho gidan ya yi sallama. Da na fito sai ya ce mun na kawo kyauta ne ga Aisha uwar muminai. Ya kawo akuya guda, an yanka ta, an feɗe, an babbake ta, wa kafana, an rufe ta da kayan daɗi. Sai ta ce to, sai ta karɓi wannan akuya ta shiga. An gama aikin, ba abin da ya saura banda a ci wannan nama. Rana ba ta faɗi ba, ta karɓa ya ta kawo gaban Aisha ta aje. Aisha dai na kallon ta. Mata ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka ta yi ban gaskiya da hadisan Annabi Muhammad. Ta tabbatar da manzon Allah ya faɗi ma na ƙasa malo abdin min sadaka, babu dukiyar mutumin da za ta ragu don ya ba da sadaka. Ta gaskanta. Lokacin da baiwa ta kawo mata wannan akuya ta aje a gabanta, sai Aisha ta yi murmushi. Ta ce kuli min haza, to ki fara ci mana. Haza khairun min qursiki, ina ganin kamar wannan yafi wainar da kika bayar da sadaka ai ko. Rana fa bata faɗi ba, kun ga an saka mata. Don haka don ka ba da ₦50 cikin ₦1000 ba ka faɗi ba. Ku duba yadda Allah ya gaggauta sakayya ga Nana Aisha, Allah shi samu gane.